وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wadda cikin ni'imansa da baiwansa da ƙaddarawansa ya haɗa fuskokinmu a wannan unguwa mai albarka. Unguwan waje zan ce ko dangan kara? Unguwar waje kuma dangan kara insha Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo da mu da muka ziyarci wannan unguwa da mutanen unguwan, Allah ya lulluɓe mu cikin rahamansa ya haɗa mu gidan Aljannatul Firdaus. Yau 20 ga watan 11 cikin watannin musulunci, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 30 ga watan 6 miladiya bisa ga kaddarawa na aihuwan Annabi Isa alaihi salam 2021.
Cikin jerin gwanan wa'azozi da ake yi na musulunci, saƙo da unguwanni na wannan gari, ba don komai ba sai don tunatar da kawunanmu da shauran al'umma saƙon musulunci bisa ga ƙa'idan ballighu anni walau aya. Manzon Allah ce ku isar da wannan saƙo na musulunci wadda aka turo shi da shi, yake cewa ko da da aya ɗaya ne abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya huwace maka, ka sanar da wanda bai sani ba ko ka tunatar da wanda ya sani a kai. Wannan shine da ikon Allah a unguwa kaman unguwar a nam a'a can baya Ɗorawa da unguwar Loko da Sabon Layi, duk karatuttuka da na yi da ikon Allah na yi akan abin da ya shafi wani rukuni daga cikin rukunan imani, wadda shine abin da ya shafi ƙaddara, yarda da ƙaddara. To yau ma insha Allah karatun da zai zamo yana da alaƙa da wani rukunin na daban daga cikin rukunan musulunci a ko rukunan imani, wadda shine ɓangaren abin da ya shafi imani da ainihin ranar tashin alkiyama da irin abin da yake da alaƙa da haka. Ba kai tsaye karatun zai zamo a ciki ba, amma zai zamo yana da alaƙa da haka. Wa in kana an bani shawari da in yi magana akan wani maudu'i, amma da ikon Allah kula da yanayin na zaɓi in yi magana akan wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa lokacin da Allah zai ba da iko. Lallai alal haƙiƙa idan muka dubi yanayin da muke ciki, da yawa daga cikin mutane ka ce ko dai wasu ba su yadda cewa za a tashi alkiyama ba, saboda idan ka duba yadda ake gudanar da ayyuka ka ce an manta da tashin alkiyama ko ba a yadda da shi ba. Wasu sun yadda za a tashi kiyama, amma kuma tasiri na sau a nishaɗantar da kai ya sa ayyukan sai suke nuna kaman ayyukan mutanen da ba su yadda da kiyama ba ne. Ta yadda galibin ayyukanmu yanzu abinda muke so a gaya mana shine abin da zai faranta mana, ya daɗaɗa mana rai, ya sa mu farin ciki da annashuwa. Har ma za ka iya samu inda ce za a samu malami da zai yi ƙoƙarin tunatar da kai, ya tsoratar da kai ranar tashin alkiyama, ya sa ka kyautata alaƙanka da Allah, abin da zai gadar maka da kyakkyawan sakamakon ranar tashin alkiyama, ya kashe ma wancan nishaɗin da kake ciki. Sautari mutane suna ɗaukar mai yin wannan a matsayin abokin gaba. To kuma al'amarin ba haka ba ne. Dole ne a tsoratar da kai, a razanar da kai, a tunatar da kai daɗin kiyama, kada daɗin duniya ya sa ka ainihin wato rasa daɗin alkiyama. Za ka samu matasanmu galibi inda za ka zauna ka ga matasa ƙila guda 10 sun wuce ka, da ikon Allah za ka samu wasu mafi yawa daga ciki, ƙila ka ce mafi yawa ana riƙe da rediyo ko MP3 ko wani abu mai ake ji, ana jin kiɗe-kiɗe ne don nishaɗantar da kai. Bai tsaya ga matasa ba, gidajen aure a lokacin bukukuwa da lokacin da ma ba buki ba, za ka samu ka ji ainihin sauti na ainihin kiɗe-kiɗe yana tashi. Duk dai manufa wai ana so a daɗaɗa wa rai a ji daɗin rayuwa. Amma kuma galibi wannan yakan sa mutum ya manta da ainihin alkiyama, ya manta da wahalhalun da ke gabansa. Ba haka manzon Allah da sahabbai suka rayu ba. Ya zo a cikin hadithi wadda ainihin wato ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah Anas ɗan Malik da Abu Huraira duk sun rawaito wannan hadisin, kamar da Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wani rana aka samu khusufi na rana, kamar abin da muke cewa zazzaɓin rana ko na wata, sai ya zama cewa an samu wannan abin da ake kira khusufi na rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sallan azahar sai manzon Allah ya tashi yayi sallah, ya tunatar da mutane, ya hau kan mimbari, ya yabi Allah, ya gode ma Allah, ya tunatar da mutane, ya tsawatar da su, ya tuna musu ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da yake gaya musu yake cewa law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira. Wallahi inda kun san abin da na sani, wallahi da dariyarku ta zamo 'yar kaɗan, da kun yi kuka mai tarin yawa. Kaman ka ce al'ummanmu na yanzu, inda a ce kun san abin da manzon Allah ya sani, wadda aka yi mana tanadi, wadda yake jiranmu, to da wallahi kunna kaset da MP3 da kiɗe-kiɗe don nishaɗantar da kai, Da rausayawa da ya zamo babu shi ko kaɗan a cikin rayuwarmu, da mun yi ta tunanin wahalhalu da za su zo gaba ranar tashin alkiyama, mu shagaltu mu yi ƙoƙarin gyara ayyukanmu don mu samu tsira ranar tashin alkiyama. Manzan Allah ya faɗa musu, yake ce musu, da kun san abin da na sani muku game da tashin alkiyama da tanadin da Allah ya yi ga mutumin da bai bi Allah ba da wanda ya shagaltu da rayuwar duniya, da wallahi dariyanku ya zamo ɗan kaɗan, da kukanku ya zamo mai yawa. Don haka wannan ya sa na zaɓi a gurguje irin wa'innan lokuta mu yi nazarin wata 'yar gajeruwar sura daga cikin surorin Alkur'ani wacce take magana akan abin da ya shafi ainihin wato tashin alkiyama da kuma wahalhalun da yake tattare da tashin alkiyama. Alaramma, suratul Zalzala za mu shiga insha Allah ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala bayan a'udhu billahi da bismillah sai idza zulzilatil ardu zilzalaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Sakamako fa.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Wannan ga wanda ya aikata.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Na'am, ahsanta, barakallahu fik. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin faru suran. Saboda me Allah yake cewa idan aka girgiza ƙasa girgizawa? Ma'ana Allah sai ya soma da wannan girgizawan saboda me? Ya tsoratar da mai karatu da mai sauraro, ya gane cewa al'amarin da yake gaban shi ba sauƙi ba ne. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce idan aka girgiza ƙasa girgizawa, wato ma'ana wannan ƙasan da yake muke tsaye a kai, ƙila kake samun dama ka tafi kana takama, kana nuna ka tsaita cewa ka isa, ko kike rawa ko kake rawa a kai, akwai ranar da fa za a girgiza wannan ƙasan. Kuma ba girgizan ba kawai, me zai biyo bayan girgizan yana nan. Maluma suka tattauna suka ce wannan girgiza da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce za a yi ma ƙasa zai faru ne ko dai ranar tashin alkiyama ko dab da ranar tashin alkiyama. Duka wa'innan dalilai suna nuna haka. Wannan kuma girgizan da ake faɗa shine zalzalatul akbar ko al'uzma, mafi girman girgiza. Akwai ƙananan girgiza wadda za su auku a kusa da tashin alkiyama, amma ba su ake nufi ba. Su ma hadisi ya tabbata, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi mai tsawo, za a zo idan alkiyama ya kusa tsayuwa, za a yi girgizan ƙasa a ainihin wato yammacin duniya da kuma ainihin wato gabashin duniya da ɓangaren ƙasashen Larabawa. Wa'innan suna nan daban, amma wa'innan su ma idan an kwatanta su da wadda Allah yake faɗa, wa'innan ƙanana ne. Wasu maluma suka ce wannan zai faru ne dab da tashin alkiyama, domin a gaba an samu ƙarina idan aka yi wannan girgizan, Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ɗan adam har ma yana da sukunin da zai dinga tambaya. Wa qala al insanu ma laha, mutum zai dinga cewa me ya samu wannan ƙasan? Don haka na'am, a'a, wannan ƙarina ce, ba fassara ayoyin nake zuwa ba. Tunda maluma suka ce tunda har ɗan adam yana da sukunin da zai tambaya ya ce yau me ya samu ƙasan nan, to wannan yana nuna cewa kai tsaye ba kiyamun ba ne, amma kuma muqaddimat, alamomi da shimfiɗu na tashin kiyama ne suka soma faruwa. Haka ne ya zo a cikin wani hadisi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa taqi'ul ardu afladha kabidiha. Idan wannan girgiza ya faru, to ƙasa da ta fitar da ainihin ma'adanan da suke ɓoye a ciki.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka amthalil ustuwani min adh-dhahabi wal fidda, kamar misalin ginshiƙai na zinare da azurfa za su fito ga sunan turaku manya-manya a lokacin da wannan girgiza ya faru, ga zinari ga azurfa nan a fili, ɗan adam yana gani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa yaji'u sariqu, barawo zai zo sai ya ga wa'innan zinaran da azurfa ga suna a saman ƙasa, sai ya kalla sai ya ce fi hadha quti'at yadi, akan wa'innan zinarin da azurfa, akan kuɗi ainihin aka yanke mun hannuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waya ji'ul qatilu, wadda shi ma ya kashe wani akan kuɗi akan duniya, shi ma zai zo ya ga yau ga zinari da azurfa nan akan ƙasa, shi ma idan ya kalla sai yake cewa fi hadha qataltu, a saboda wannan, saboda in tara misalin wannan, ni ma na kashe rai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa yaji'ul qati'u, sai mai yanke zumunci shi ma sai ya zo, sai ya kalli ga zinari ga azurfa a fili, sai ya ce saboda wannan zinarin da azurfa na yanke zumunci na. Manzan Allah sai ya ce fa yad'unahu wala ya'khuduna minhu shay'a, sai su gani ga zinari ga azurfa, amma haka nan za su bari, ba za su ɗauki wani abu a ciki ba. Maluma suka ce har idan ɗan adam yana da sukunin da zai kalli zinari da azurfa har ma ya tuna wasu ayyukansa ya tsaya ya yi tsaye, wannan yana nuna cewa alkiyamu ba ta tsayu ba tukunna, wa'innan shimfiɗa ne bayan girgizan, wato bi ma'ana wannan girgiza shimfiɗa ne amma yana dab da tashin alkiyama. Wasu maluma suka ce zai iya zamowa ainihin wato tashin alkiyama lokacin da aka yi busa aka yi wannan girgiza. Sun kafa dalili da wani hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa yaqulu Allahu yawmal qiyama, Allah tabaraka wa ta'ala zai faɗa ya ranar tashin alkiyama, ya ce ya Adam, ya kai annabi Adam alaihi salam, akhrij ba'than nar, ka cire kasan wuta. Annabi Adam alaihi salam zai ce labbaika wa sa'adaika, amsawarka ya Allah. Sai ya tambayi Allah wama ba'thun nar, wamanne ne kuma kasan wuta ya Allah? Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya gaya ma annabi Adam alaihi salam fi kulli alfin ko min kulli alfin 999 linnari wa wahidun lil janna. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya gaya ma annabi Adam ya ce ka san wutan da nake nufi, cikin kowane rai 1000 ka cire 999, wannan 999 dukkaninsu na wuta ne, ɗaya ne tak na aljanna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi haka sai ya ce fahina idin tada'u, sai manzan Allah sai ya ambaci faɗin Allah tabaraka wa ta'ala ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Yawma tarawnaha tadhhalu
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
wa tada'u kullu na'am ahsanta barakallahu fik. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gaya masahabbai abin da zai faru ranar tashin alkiyama, sai ya ce a wannan lokacin ne faɗin Allah tabaraka wa ta'ala ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku kiyaye ubangijinku, inna zalzalata sa'ati shay'un azim, lallai ku sani girgizan ƙasa na ranar tashin alkiyama al'amari ne wanda yake mai girma. Me zai faru, ya girmansa yake? Sai Allah yake cewa yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin Amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Wuni ne ranan wannan girgizan na tashin alkiyama, mace da take shayarwa za ta ɗauki ɗanta da take shayar da shi ta yi watsi da shi, ta yi jifa da shi. Mace da take da ciki za ta sanya hannunta ta haife abin da ke cikinta da kanta, ta zaro abin ta ainihin watsi da shi. Allah yake cewa wa taran nasa sukara, zaka ga mutane a ɗemauce, a cikin magagi, a cikin maye. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ba giya suka sha ba. Menene dalili, me ya kawo musu wannan ɗimuwa? Me shayar da ɗa ta yar da ɗanta, me ciki ta haife cikinta da kanta, ba batun unguwan zoma a lokacin. Saboda azaban Allah yana da tsanani, dukkanin wasu alamu da za su tunatar da ɗan adam cewa abun ba sauƙi ba ne, ranan ya bayyana. Ma'ana a wannan lokacin manzon Allah yake cewa a wannan wunin ne na tashin alkiyama. Don haka ƙarina wannan ya nuna cewa ainihin a ranar tashin alkiyama hakan zai faru. Maluma suka ce babu cin karo, abin da yake da kusanci da juna akan iya mai kuɗin goro kuma a bashi suna guda. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala game da tashin alkiyama sai ce ata amrullahi fala tasta'jilu.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
Hasbuk. Allah Tabaraka wa ta'ala game da tashin alkiyama tun manzon Allah yana raye, saboda lokacin alkiyama ainihin wato a wurin Allah kusa yake kuma mai aukuwa ne babu makawa. Kawai sai Allah ce ata amurullahi, kawai al'amarin Allah ya zo, kiyama ta zo. Amma tun daga lokacin manzon Allah har yanzu gashi nan muna nan, amma saboda a wurin Allah kusa ne, sa'annan kuma tabbas yake, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma alkiyaman ya zo. Kamar sai aka hada da zamanin lokacin da manzon Allah ya faɗi maganan har zuwa yanzu da nake magana da tashin alkiyama, kawai sai aka kaddara alkiyama ta tsayu saboda kusanci da hakan da yake da shi. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa ranar tashin alkiyama ko kuma kusa da tashin alkiyama akwai girgizan ƙasa da zai faru. Idan ya faru to al'amarin mai girma ne, hankali zai tashi, kowa zai tuna cewa sharholiyar da ya a nan gidan duniya da ba haka ya kamata rayu ba, ina ma da ya yi wa kansa tanadi da rayuwar duniya ba ta shagaltar da shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Wa akhrajatil ardu, ƙasa ta fitar da athqalaha, abin da yake cikinta. Maluma suka ce wannan yana ɗaukan ma'ana guda biyu, cewa ƙasa ta fitar da nauyin da ke ciki. Yana iya ɗaukan ma'anan abin da ke cikin ƙasa shine 'yan adam da aka binne suka ainihin diddige a cikin ƙasa, da ikon Allah a lokacin idan aka yi wannan girgizan za su ainihin wato tashi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'a.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
Yaya suke halinsu?
خاشعة أبصارهم يخرجون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bayyana ranar tashin alkiyama mutanen nan da aka binne su a ciki, Allah yake cewa yauma yakhrujuna min al-ajdathi siraa, ranar da za su fito daga cikin kaburburansu da sauri, ka annahum ila nusbin yufidun, kaman ka ce an kafa musu wani tuta ne ko wani turke, kowa yana ƙoƙari zai isa zuwa gare shi. Khashi'atan absaruhum, idanunsu suna cike da tsoro, tarhaquhum dhilla, kaskanci ya ainihin wato kama su. Wannan musamman ga waɗanda suke bisu bi Allah ba, suka riƙe rayuwar duniya abin jin daɗi ya mantar da su bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka wannan Allah ya bayyana cewa mutane za su fito daga kaburbura. Don haka maluma suka ce athqalaha, nauyin da ke cikin ƙasa, ana nufin wa'annan mutanen da za su fito ranar da aka yi wannan girgiza. Hakanan kuma yana iya ɗaukan ma'anan ainihin wato ana nufin ma'adinai da za su fito daga cikin ƙasa, kamar yadda na ambaci hadisi a baya, idan aka yi wannan girgizan ma'adinai na zinari da azurfa za su fito, ɗan adam ya gani amma ya Tabbatar da cewa ba shi da buƙata, domin tashin hankalin da yake gabansa ya fi ya tsaya tara ainihin wato duniya. Kai, ina ma ɗan adam ya gane tun yanzu ya gyara alakan shi da Allah, ba sai ranar da zai nadama ba, kuma nadama ba za ta yi masa amfani ba. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qala al insanu ma laha. Dan adam zai dinga cewa ainihin me yasa wa akhrajatil ardu athqalaha, kasa ta fitar da abin da ke ciki. Wa qala al insanu ma laha. Dan adam zai dinga cewa me ya faru ne, me ya faru? Wa qala al insanu ma laha. Sai Allah yake cewa yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. A wannan ranan ne ƙasa za ta ba da labarinta. Maluma suka ce wannan yana iya ɗaukan ma'ana bilisanil maqal, ƙasa za ta yi magana baka da baka, za ta magana wadda ainihin wato mutane za su iya ji. Za ta dinga cewa yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Idan dan adam ya tambaya ya ce malaha, me ya sami wannan ƙasan ne? Ita kuma za ta bashi labari ta ce ita ma ba yin kanta ba ne. Bi anna rabbaka awhalaha, hakan ya faru ne abin da kake gani saboda ubangijin ƙasan shi ya mata wahayi cewa hakan ya faru. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan yana nuna ɓangare na iko na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙasar nan da muke takawa ta buɗe baki ta yi magana, kai ma ka san cewa akwai wani abu a ƙasa da zai faru. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana da sauƙi. Don haka za ta ce bi anna rabbaka awhalaha. Sai me?
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum. A wannan wuni ne yasduru nasu, ma'ana yasduru nasu ay yarji'u nasu, mutane za su dawo ashtatan, a ɗaiɗaice, a rarrabe. Ma'anan yasduru shine yarji'una, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa dangane da wayancan matan da Annabi Musa ya haɗu da su ainihin wato lokacin da zai yi hijira, yake cewa yusdi hatta qalata la nasqi.
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Maluma suka ce ma'anan yasdurun nasu ashtata, ai mutane za su dawo ashtatan, ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, a rarrabe. To daga ina za su dawo? Wasu maluma suka ce ma'ana ai za su dawo ne zuwa ga ainihin wato filin hisabi, ko daga filin hisabi zuwa ga ainihin karɓan sakamako. Domin ranar tashin alkiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai ainihin wato idan aka zo za a sanya ainihin wato Allah zai sako littattafan kowa, ainihin wani ya karɓa da hannun dama, wani ya karɓa da hannun hagu. Idan aka tashi daga filin kiyama ko ya karɓi sakamakonsa, daga nan da ikon Allah zai koma ya je ga wani irin sakamako ya cancanta bayan an bashi littafi. Don haka shine ma'anan ɗaya daga cikin ma'ana da maluma suka yi magana, yasdurun nasu ashtata, za su dawo daga filin hisabi ainihin wato daban-daban. Domin ranar tashin alkiyama akwai wanda za a ba littafinsa da hannun dama, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
وأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ranar tashin alkiyama wanda aka bai wa littafinsa na aikin da ya gabatar a nan gidan duniya da hannunsa na dama, farin ciki zai cika shi, zai dinga yawo yana cewa ga littafi na ku karanta ku gani, ga littafi na ku karanta. Amma kuma wadda a gurguje ina yankewa, wadda kuma aka bashi da hannun hagu fa.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية.
Amma wadda aka bai wa littafinsa da hannunsa na hagu, shi kuma Shi kuma zai shiga wani irin bakin ciki, yana kaito ina ma shi dai da bai karɓar littafin ba, da ma mutuwan da ya kawai an mayar da shi ƙasa ya zama ƙadiya, mutuwan ne kawai na gaba ɗaya, babu kuma wani tashi gaba ɗaya. Don haka wannan za su tashi, za a ba su da hannunsu na hagu wasu, amma ba da hannun hagun kawai za a ba su gaba da gaba ba. A wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa amma wanda aka bai wa littafinsa da hannunsa na hagu a bayan bayansa kenan. Maluma suka ce wata aya ta yi magana za a ba su a hannun hagu, wata aya ta ce za a ba su a baya, ma'ana za a ɗauki hannun a mayar da shi baya sa'an nan su karɓe shi ta baya. Wannan yana nuna maka cewa ba su yi sa'an karɓar littafi ba. Don haka idan wa'innan kowa ya karɓi littafinsa, to daga baya kuma za a zo za a haɗa kowa tawaga tawaga, kowa zai bi ainihin wato tawagan da ya rayu a ciki, sai a je zuwa ga hisabi. Shine faɗin Allah a cikin suratul Zumar, ainihin abin nan, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara wasiqal ladina taqaw ila aljannati ko zumara. Ma'ana bayan an karɓi littattafa ɗin nan, to kowa gaba ɗaya zai koma. Shine ma'anan yasdurun nasu ashtata, da su ta sun karɓi littattafan su a ɗaiɗaice, daga baya kuma sai a zo a yi grouping ɗinsu. Mutanen kirki za su je ainihin wurin shugabansu, mutanen banza su ma za su tafi zuwa wurin shugabansu. Sannan sai a ainihin raka 'yan aljanna zuwa gidan aljanna, 'yan wuta su kuma a kora su su ma zuwa gidan wuta. Da haka shine ma'ana daga cikin ma'ana da maluma suka fassara ma'anan yawma idin yasdurun nasu ashtatan, ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa mutane ainihin wato su dawo a rarrabe. Daga baya idan suka karɓi hisabi, sa'annan kuma sai a grouping ɗinsu a haɗa su zuwa ga ainihin wato sakamako. Sai Allah ya ce liyurau a'malahum, an yi haka ne dan kowa ya ga ainihin wato sakamakonsa. Sakamakon nan da ya shiga hannu, babu ƙaramin aiki babu babba, komai gaba ɗaya littafin kowa zai tattaro mai, ƙarami da babban abin da ka aikata na alkhairi a wannan ranar zaka gani, ƙarami da babba abin da ka aikata na sharri shi ma da ikon Allah zaka gani. Wannan yana da duk ayyukan da muka gabatar yana nan a jingina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya jingina, ranar tashin alkiyama za a yi mana sakamako a kai. Abin da ya kamata mu sani shine idan wannan al'amari zai zo gaba, to dama yana daga cikin hikima da Allah Tabaraka wa ta'ala yake tunatar da mutane alkiyama, kuma ya sanya shi daga cikin rukunan imani, imani da ranar tashin alkiyama. Dukkanin abin da zai faru wanda yake da alaka da alkiyama ana kidaya shi a cikin ma'anan imani da ranar tashin alkiyama. Saboda me? Ka gyara ayyukanka kafin alkiyaman ta zo. Idan ka gaza gyara ayyukanka har alkiyama ta cin maka, to akwai nadama a ranar da ba za ta yi amfani ba. Ba ma so mu kai zuwa ga ainihin wato wannan yanayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. In ka zamo kayi sake baka gyara ayyukanka ba, to akwai mutanen da ranar tashin alkiyama idan aka ba su littafin suka kalla, za su dinga zargan littafin su, suna ainihin zargan littafin da aka ba su kamar ba su suka gabatar da abin da yake ciki ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa littafin idan aka bayar, to da ikon Allah babu ƙarami babu babba. Har ma za su dinga cewa mali hadal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya barin ƙaramin laifi ko babba, dukkaninsa gaba ɗaya ya hada ya tattaro ya kawo. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa wajadu ma amilu hadira, za su tarar da abin da suka aikata a halarce. Wala yuzlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluntan kowa. Dan haka akwai buƙata mu gyara ayyukanmu. Shi yasa a gaba sai Allah ya cike wannan sura da cewa
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa faman ya'mal mithqala dharratin, Dukkan wanda ya aikata daidai da ƙwayar komayya ko ƙwayan zarra na alkhairi, to da ikon Allah zai ga sakamako na faranta rai, sakamako na alkhairi kan abin da ya gabatar. Hakanan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata aiki daidai da ƙwayan zarra na sharri, to da ikon Allah shi ma sharrin zai gani. Wannan maluma suka ce me ake nufi da zarra? Maluma suka ce abin da ake nufi da zarra a harshen Larabci yana da ma'anoni kamar haka. Na farko akwai azzarra, ana nufin annamlatul ahmar, ana nufin tururuwa wacce take ja, wadda tururuwa wato ƙarama ce cikin ainihin wato halittu da ainihin wato ɗan adam yake iya gani kuma yake ta'amuli da shi. Don haka sai idan ka ɗauka ma'anan zarra ana nufin tururuwa, irin jan tururuwan nan ƙanana, to ana nufin idan ka aikata daidai da wannan, da ikon Allah, Allah zai maka sakamako a kai na alkhairi ko na sharri. Wasu maluma suka ce ma'ana yana iya ɗaukan ma'anan zarra. Idan aka ce zarra ana nufi da Larabci har ila yana ɗaukan ma'anan a lokacin da aka rufe ɗaki, ya zama cewa cikin ɗakin nan akwai wani ƙuli, waje kuma akwai hasken rana, akwai wani ƙwayan ƙura ko kuma wasu ƙura da ake iya gani ainihin wato a cikin ɗaki ko ta huji ko ta ƙyaure haka. Shi ma wannan ƙwayan ƙuran da ake gani shi ma ana kiran shi zarra a harshen Larabci. Don haka sai ya zamo ko daidai da misalin wannan ƙura guda ɗaya da inda za ka iya kamawa ainihin wato a lokacin da suke tashi, in ka aikata aiki misalin wannan, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka sakamako a kai ba tare da ainihin wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya tauye maka ba idan alkhairi ne. Haka nan in sharri ne, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa a rubuta a ajiye maka, shi ma za ka gani. Amma a bincike na zamani ya zo da ƙarin fasaha da fito da abu zahiri. Idan aka ce zarra ana ɗaukan ma'anan wato ƙwayan halitta na ɗan adam wadda aka gina ɗan adam da shi, shine abin da ake kira cells ko atom misali, wadda shine wani irin halitta ne wadda ɗan idan mutum baya iya gani har sai an yi amfani da na'ura wadda yake na janyo abin da yake nesa kusa kafin a iya gani. Shi ma da ikon Allah wannan babu laifi, maluma suka ce ana iya sanya shi a ciki, zai iya sake fitowa da ma'anan ayan ƙarara, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da aiki idan mutum ya yi ainihin wato daidai da ƙwayan zarra. A wani wuri ma yake cewa wala asghara min zalika, ko abin da ya ƙasa da wannan abin da aka sani na ƙwayan zarra, wadda wannan atom da cell din shi ma zai iya shigowa ciki, shi ma da ikon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ma ɗan adam sakamako a kai. Da haka wannan aya a gurguje ainihin wato na kawo saboda in tunatar da kaina da masu ainihin sauraro cewa tashin alkiyaman nan fa akwai aiki ƙwarai da gaske, akwai tashin hankali. Ka ɗauka bayanin da na yi bayani a karan farko cewa mace wacce take da ɗa, ka duba alaƙa na ɗa da ainihin uwa, ɗan ma ya zamo yana jariri a lokacin da uwa ke iya shayar da shi, amma da ikon Allah za ta iya yarda shi saboda tashin hankalin da take ciki. Hakanan ka duba alaƙa ko kuma irin wahala na haihuwa na naƙuda, amma yau mace za ta zo ba ta jiran unguwan zoma, za ta iya sa hannu da kanta ta fuske abin da yake cikinta don ta samu sake, ta samu sarari da rashin nauyi da dama na ainihin tsira da kanta. Wannan yana nuna maka cewa akwai tashin alkiyama. Hakanan hadisai masu tarin yawa suna nuna mana irin wahalhalu da suke ciki. Ya tabbata a hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashin alkiyama akwai abin da ake kira siradi, wanda kowa zai ƙetare ta kan siradi. Hatta annabawan Allah su ma za su bi ta kan wannan siraɗin. Manzon Allah yake cewa kuma addu'an annabawa akan siraɗi cewa suke rabbi sallim sallim, ya Allah ka amintar ka kuɓutar, ya Allah ka amintar ka kuɓutar. Idan annabawan Allah suna faɗin haka akan siraɗi, to yaya ni da kai? Don haka dole mu yi tanadi ma wannan wuni wadda yake mai wahalhalu, wadda yake mai tashin hankali, maganan sharholiya da abin da zai sanya ka ko da yaushe kai cikin nishaɗi kake, baka tuna abin da zai zo gaba. Ka Kamar irin halin da muka shiga kanmu a ciki, idan an yi aihuwa kiɗa, idan aure aka yi kiɗa, ana cikin gida zaune lafiya ba aihuwan ba aure kiɗa, saurayi yana tafiya kiɗa, kai hatta mata yanzu zaka samu macen aure tana tafiya a titi, ita ma wai tana neman abin da zai dinga sa mata nishaɗi, abin da zai tunatar da ita Allah da ranar tashin alkiyama da wahalhalun tashin alkiyama. Inda zaka zo ka gaya mata wannan, tana gani zaka ɓata mata rayuwa ne, zaka hana ta jin daɗi ko zaka hana shi jin daɗi. Wani jin daɗi ya fi a gaya miki abin da zai gadar miki da jin daɗi na dindindin, wanda shine aljannan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Abin da na faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakurai Allah ya gafarta mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin wa'inda za su zamo magada Aljannatul Firdaus ranar tashin alkiyama. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa billahi tawfiq, wallahu.